To jama'a, barka da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC da ke London, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Matsin tattalin arzikin da corona ta haddasa ya janyo ƙaruwar ci da gumin yara a Uganda, yayin da shugaban ƙasar ya keɓe ranar yau don yin addu'o'in neman mahita daga koronar. Dubai kuma na kwaɗaitawa ma'aikata daga ko'ina a faɗin duniya izinin vizar yin aiki daga gida don kaucewa zuwa ofis. Shugaban Uganda Yoweri Museveni ya ayyana yau a matsayin ranar hutu a ƙasar don yin addu'o'i neman ɗauki daga mai sama yayin da annobar corona ke daɗa muni. Uganda na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yi yawan matasa a duniya, kuma tun ma kama annobar koronar tana fama da matsalar sa yara aikin ƙarfi. A cewa ƙungiyoyin agaji, a cikin shekara ɗaya kacal cutar ta share duk wani ci gaban da aka samu wajen raguwar ci da gumin yaran da shekara 20. Yaran da a da ke zuwa makaranta a yanzu corona ta sa sun koma aikin haƙan ma'adinai. Ga rahoton Mustapha Musa Kaita.
Sunanta Teddy, shekarunta kusan 9. An rufe makarantar firamarin da take zuwa tun Maris ɗin 2020 bayan an saka dokar kulle a Uganda. Tun bayan lokacin ne take taimakawa mahaifiyarta a wurin haƙar zinare.
Idan ba mu samu zinare ba, za mu koma gida ba tare da komai ba. Ina so na koma makaranta idan an buɗe makarantu domin na yi karatu.
Kafin shigowa annobar corona, kashi 15 cikin 100 na yaran Uganda na aikatau. Sai dai wani sabon bincike da aka yi ya nuna cewa rufe makarantu da kuma raguwar samun kuɗi na iyaye ya tilasta wa yaran su ƙara fita yin ayyuka.
Wurin akwai nisa, kuma ina ɗaukar jarkar ruwa lita 20 a kullum. Kuma tana da nauyi. Shi yasa nake so na koma makaranta.
Ga iyalai da yawa, mafita ita ce kawai yara su fita aikatau.
Muna samun zinare a wasu ranakun, amma a wasu lokutan muna shafa yini muna aiki ba tare da mun samu komai ba. A irin ranar ba ma iya samun abinci. Yarana kwana da yunwa.
Uganda na da albarkatun ƙasa matuƙa, sai dai al'ummar da ke haƙan ma'adanan na cikin talauci. Aikatau na yara ƙanana ya ragu matuƙa a faɗin duniya a shekara 20 da suka gabata. Sai dai masu fafutuka sun yi gargaɗin cewa annobar corona na iya mayar da hannun agogo baya.
Abu mahi mahimmanci da gwamnati ya kamata ta yi nan take shine ta hitar da dukkan yaran daga wannan aiki mai hatsari.
These precarious labor conditions.
Ta taimaka wa iyalansu. Muna nihin abinci da ruwa.
Talking about food, we are talking about
Muna nihin kiwon lafiya da kuma ilimi.
Talking about education.
Mahaifiyar Teddy na son mayar da 'yarta makaranta idan an buɗe makarantu, sai dai kuɗi na wahala. Duk da shafa yini da take tana aiki, tana kuma samun ƙasa da dala guda.
Ina jin daɗi idan ina makaranta, saboda ina samun ilimi kuma nan gaba za a iya ɗauka ta aiki na taimakawa mahaifiyata da kuma 'yan uwana mata.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu kai ɗaukin gaggawa a Miami a Amurka na ci gaba da neman mutanen da suka tsira bayan rugujewar dogon gini na gaɓar teku jiya Alhamis. An riƙa jin motsi daga ƙarƙashin ɓuraguzan ginin, kuma ana amfani da karnuka na musamman da kyamarori masu gano sauti don bincika tarkacen ginin. An tabbatar da mutuwar mutane huɗu, sannan har yanzu ba a gano wasu 159 ba. Ƙungiyar likitocin Medecins Sans Frontières ta ce an yi wa ma'aikatanta uku kisan gilla a yankin Tigray na arewacin Ethiopia mai fama da yaƙi. In ji ƙungiyar ta MSF, tun jiya ba a sake jin ɗuriyar mutanen uku ba, wani ɗan Spain da 'yan Ethiopia biyu, yayin da suke bulaguro. Shugabannin Tarayyar Turai sun yi watsi da kiran haɗin gwiwar da Jamus da Faransa suka yi na komawa hulɗa kai tsaye da shugaban Rasha Vladimir Putin.
An yanke hulɗar shekaru 7 da suka wuce lokacin da Rasha ta mamaye Crimea. Wasu mambobin tarayyar, musamman na gabashin Turai, na yi hannunka mai sanda game da yin duk wani sassauci. Mutanen Isra'ila sun koma sa takunkumi a yau ɗin nan a wuraren da jama'a ke cuɗanya waɗanda ba buɗaɗɗu ba saboda ƙaruwar masu fama da corona. Isra'ila dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yi samun nasara a shirinsu na rigakafi. Kwanaki 10 da suka wuce ne aka ba jama'a izinin ɗebe takunkumin. An ɗora alhakin yaɗuwar corona akan nau'in Delta wanda ya samo asali a India. Aiki daga gida wanda aka fara a matsayin wani mataki na wucin gadi a lokacin annobar corona a yanzu ya zama jiki a kamfanoni da dama. Ƙasashe irin su daular ƙasashen Larabawa ta hango wani zarafi na bunƙasa tattalin arzikinta. A yanzu tana tayin bayar da vizar yin aiki daga nesa da fatan jawo hankalin mutanen da ba sa son koma aiki ofis don su je ƙasar su yi aiki daga can. Ga Alhaji Juru Kulbali da fasarar rahoton Samir Hashimi.
Marco Villa na kammala gyara sabon wurin aikinsa. Bayan ya kwashe shekaru a Singapore, a yanzu yana shirin fara aiki daga sabon gidansa.
So welcome to our session.
Yana tafiye-tafiye da yawa a matsayinsa na mai horar da ma'aikata a kamfanoni. Don haka lokacin da Dubai ta bullo da shirin ba da izinin visa don masu aiki daga nesa, Marco ya yanke shawarar komawa can.
Dubai is uniquely placed.
Matsayin Dubai daban yake a duniya, wanda hakan yana bani zarafin yin aiki da sassa daban-daban na duniya masu bambancin lokaci, da kuma zuwa duk wurin da nake buƙatar zuwa a jirgin sama, inda nake da izinin zuwa.
Mutane 2,000 ne suka nemi visar ta yin aiki daga nesa tun bayan da Dubai ta ƙaddamar da ita. Shirin yana ba mutane damar zama a daular ƙasashen Larabawa tsawon shekara ɗaya, ciki har da ma'aikatan kamfanonin da ba su da ofis a can. To sai dai akwai sharuɗa. Misali, dole sai albashin mai neman visar ya kai dala 5,000 a wata bayan an fidda haraji. Ƙasashe fiye da 20 sun ƙaddamar da irin wannan visar. To amma hukumomi a nan sun yi amannar cewa ƙyalƙyalin ƙasar da kuma yadda take gaba-gaba a rigakafin corona za su sa ta samu rinjaye. A bara, dubun dubatar baƙin ma'aikata sun bar ƙasar saboda sun rasa aikace-aikacensu sakamakon corona. Hakan ya yi babban tasiri akan tattalin arzikinta, musamman Dubai, wadda ta dogara sosai da 'yan ƙasashen waje da tafiye-tafiye da kuma yawon shaƙatawa. Tun daga lokacin gwamnatin ta sanar da sauye-sauyen visa masu yawa don sake janyo hankalin baƙi ga ƙasar. 'Yan kasuwa ma na kallon wannan a matsayin wani zarafi na dogon lokaci. Lal Bathia da abokan kasuwancinsa na gina waɗannan rukunin gidaje a faɗin Dubai. An tsara su ne musamman domin mutanen da ke shirin zuwa nan don yin aiki daga nesa.
If you are looking at a big Silicon Valley tech company who
Idan ka ɗauki wani babban kamfanin fasahar zamani na Silicon Valley, yana da manyan harabobi da suka ƙunshi ɓangarori iri-iri, kamar na samar da abinci da kula da yara da dabbobin lele. Idan wannan kamfani ya zo nan zai ci ribar waɗannan kuɗaɗen da yake kashewa.
Mako yana jin ya yi sa'ar komawa wani birnin. Kamfanonin ƙasashe da yawa na ɗari-ɗarin ɓata lokaci wajen cika takardun da ake buƙata yayin da suke tura ma'aikatansu ƙasashen waje. To amma wannan sabuwar vizar ta Dubai za ta iya sa aiki daga gida ya kasance wani sabon abu sosai ga masu aikin kansu da yawa.
To yanzu haka kuma daga Amurka mun samu labarin cewa an yankewa Derek Chauvin, ɗan sandan nan da aka samu da laifin kisan baƙar fata George Floyd, hukuncin sama da shekaru 22 a gidan kurkuku. To a ɓangaren wasanni, a gasar Copa America a Brazil, Edinson Cavani na Manchester United ya ciyo wa ƙasarsa Uruguay ƙwallo na 52. A yanzu Uruguay ɗin ta kai zagayen kwata finals bayan ta lashe Bolivia da ci 2-0. Shi ma Miguel Almiron ya taimaka a Paraguay samun gurbi a kwata finals ɗin. Ya ci ƙwallo ɗaya yayin da Paraguay ta doke Chile da ci 2-0. A gasar Euro kuma, a ƙarshen wannan makon za a shiga zagayen kwab ɗaya. Italiya na fatan ƙara nuna bajinta a lokacin karawar da za ta yi da Austria. Wales kuma za ta fafata da Denmark a ran Lahadi, kuma Belgium za ta tunkari Portugal, Netherlands kuma da Jamhuriyar Czech. To, Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.